'Yan sanda sun haramta wa Sunusi Lamiɗo hawan sallah a Kano.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bayyana haramcin fita hawan sallah, cewar fa babu fita hawan sallah, an soke saboda matsalar tsaro.
Ta faru ta ƙare dai an yi wa mai zani ɗaya sata. Yanzu haka dai rundunar 'yan sandan jihar Kano kowa ya sani cewa da haɗin gwiwar jami'an tsaro na jihar Kano sun fito ƙarar sun bayyana cewa an yi mai gidigat, ma'ana dai ba za a yi hawan sallah a sallar nan ta bana ba.
Babu wani ɗa da uwa ta haihe shi da jini a jihar Kano da zai ce ba za a yi hawan sallah ba. Kuma babu wata hukuma da za ta tsaya a cikin al'umma ta bugi ƙirji ta ce ba za a yi hawan sallah ba. Al'ummar jihar Kano mutane ne su masu son zaman lafiya, kuma mutane ne su masu biyayya akan tsarin gwamnati, kuma kowa ya san haka. Don haka ban ga wani dalili da wani jami'i zai fito cikin al'umma ya riƙa kadere yana cewa wai masifa za su faɗa jihar Kano ba. Kun yi abin nan ba sau ɗaya ba, kun yi ba sau biyu ba. Babu wata masifa ta faru saboda ƙuduri na siyasa kuna fitowa kuna shirya ƙarerayi, wallahi ba za mu yadda ba.
Wannan abu dai duk ɗan Kano ya san ba sabon abu ba ne, an yi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, inda 'yan sanda a matakin ƙasa ke hana wasu abubuwa a Kano, inda wasu ke ganin duk wannan hanin da ake yi ba don komai ba ne sai don bambancin siyasa, inda wasu ke ganin wannan abin yana da alaƙa 100% da takaddamar Ganduje da Kwankwaso. Kamar yadda kowa ya sani, masarautar jihar Kano a yanzu haka a rabe take gida biyu, kuma haka take tafiya. Ɗaya ɓangaren shine ɓangaren Aminu Ado, ɗayan kuma ɓangaren Sunusi Lamiɗo. Wanda shi ɓangaren Aminu Ado shine ɓangaren Ganduje da Tinubu da ma jam'iyyar APC baki ɗaya. Shi kuma ɓangaren Sunusi Lamiɗo shine ɓangaren Kwankwaso. To abin da wasu ke zargi shine jam'iyyar APC wato ɓangaren Ganduje suna so ne su yi amfani da sarautar Aminu Ado domin samun ƙuri'u a Kano masu tarin yawa, musamman idan zaɓen shugaban ƙasa ya zo wanda kuma yana gab da zuwa. Wannan ne yasa ake zargin dalilin da yasa suke ta bawa Aminu Ado kariya, domin a yi ta jan tafiyar, a yi ta tafiya a haka har zaɓen shugaban ƙasa ya zo. Abin da yasa kuma ake wannan zargin shine kowane ɗan takarar shugaban ƙasa da zai tsaya takara a Najeriya tabbas yana buƙatar ƙuri'un mutanen Kano, domin kuwa Legas da Kano sun fi kowa yawa a Najeriya. To tun da ba su da gwamnati a Kano, sai suke so aƙalla a ce suna da sarki, wanda ko ba komai dai zai musu amfani idan zaɓen shugaban ƙasa ya zo. Wannan shine zargin da wasu ke yi akan wannan al'amari.
Ta faru ta ƙare dai an yi wa mai zani ɗaya sata. Yanzu haka dai rundunar 'yan sandan jihar Kano kowa ya sani cewa da haɗin gwiwar jami'an tsaro na jihar Kano sun fito ƙarar sun bayyana cewa an yi mai gidigat, ma'ana dai ba za a yi hawan sallah a sallar nan ta bana ba. Me dalili? Jami'an tsaron sun ce sun gano cewa akwai maƙarƙashiya ta ƙoƙarin tayar da yamutsi a jihar Kano. Don haka suka ce maganin kada a yi kada ma a fara. Don haka dai an dakatar, an tabbatar ba za a yi hawan sallah a jihar Kano ba. Sai dai kuma waɗansu mutane suna ta lissafi cewa to me yasa mai martaba sarkin Kano Aminu Ado Bayero ya bayar da sanarwar cewa shi dama ya janye ba zai yi hawa ba? Ko dama shi ma ya samu wani labari ta ƙarƙashin ƙasa cewa akwai yiwuwar hanawar gaba ɗaya, ko kuma a'a akwai yiwuwar za a yi yamutsin. Dama ya ce shawarwari aka bashi da nasihohi daga magabata. To amma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Malam Ibrahim Adamu Bakori shine ya jagoranci wani taron manema labarai wanda ya ƙunshi dukkanin kwamandodi ko kuma shugabanni na rundunonin tsaro da suke a jihar Kano, inda ya bayyana cewa babu hawa, har ma kuma ya ƙara cewa a wannan rana ta sallah ko kuma a lokutan shagulgulan sallah ba a yadda aka koda doki kwalli ɗaya ba. Mai girma kwamishina, akan hau raƙumi, shi kuma raƙumi fa an hau raƙumi ba kuma kenan. To ya dai ba da wannan sanarwa ya kuma tabbatar da cewa ba a yadda a ga doki ko ɗaya ba, sannan kuma babu wani batu na hawan sallah. Wannan ya ƙara nuna irin asarorin da jihar Kano ke yi a dalilin wannan takaddama da ake yi ta rikicin masarauta.
Tun da farko dai, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf wato Abba Gida Gida ya ba wa hakimai umarni akan kowa ya shirya ya shigo cikin gari domin a gabatar da hawan sallah wato babbar sallah. Shi ma kuma Sunusi Lamiɗan ya umarci hakiman akan cewa kowa ya shirya ya shigo domin hawa. Kwatsam sai umarnin 'yan sanda ya fito cewa wannan hawa fa an daƙile shi, wato ba za a yi ba.
Wallahi ba za mu yadda ba. Don haka muna ƙara tabbatar muku da cewa babu gudu kuma babu ja da baya, domin muna da tsayayyen gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakansa na gari waɗanda za su ba da kariya wa al'ummar jihar Kano. Mun gode. Allah shi ke tsare al'ummar jihar Kano, ba kai ba, ba ni ba, ba ke ba, ba shi ba. Wannan shi ne.
To shi dai kuma wani matashin ɗan TikTok wato CP on Top Yana ganin cewa in dai har hukuma ko kuma 'yan sanda za su kafa doka, sai shi kuma wani wanda ke ganin shugaba ne shi mai faɗa a ji sai ya take dokar. To su ma fa za su dinga take doka, musamman akan abin da bai daidai da ra'ayinsu ba.
Ba wannan ne karo na farko da aka hana hawan sallah a cikin garin jihar Kano ba, amma manya daga cikin garin jihar Kano suke karya wannan doka. A bikin karamar sallah da ya gabata an hana hawan karamar sallah a cikin garin jihar Kano, amma sai da sarkin garin jihar Kano yayi wannan hawan sallar, an karya doka. A wannan babbar sallar PPRO ya fito ya ce an haramta wannan hawan sallar ne saboda tattaunawa da aka yi da manya-manyan mutane wanda suka shafi abin da ya danganci hukuma ko kuma tsaro na cikin garin jihar Kano. Inda ya ce an hana shigowa da dawakai, an hana hawa doki ma'ana, sannan an hana yawo a motoci, sannan an hana bayyana wasu makamai da suka danganci bindiga, gora ko wuƙaƙe ba bisa ka'ida ba. Sai dai biyo bayan wannan sanarwar da ya yi, ba a jima ba sai muka hangi sarkin Kano Sunusi na biyu ya bayyana cewa dukka hakimansa na cikin garin jihar Kano su shigo cikin garin jihar Kano tun a ran Laraba da su da mahayansu da dawakansu domin su tsara yadda hawan babbar sallah zai kasance. Za a ƙara karya doka kamar yadda aka yi a bikin ƙaramar sallah. Ni ban ce wannan abun ba daidai ba ne ba. Karya doka sannan ba komai ba ne ba. Za a iya karyawa, amma mu ma muna da sharaɗi. Mu 'yan garin jihar Kano, musamman wanda muke neman adalci na ragowar al'umma da suke zaune a cikin arewacin Najeriya, mu ma za mu fara karya dokar constitution. Tun da dai constitution ɗin nan ku ne kuke tsara shi, kuka tsara dokokin ciki da komai da komai, amma kuma ku ne kuke karyawa, to babu uban da ya isa hana mu karya doka. Idan aka yi wannan hawan na babbar sallah a cikin garin jihar Kano, hukuma ta hana, su kuma sarakuna sun ce sai sun yi, to ku tabbatar mu ma 'yan gari, 'yan ƙasa gaba ɗaya za mu daina sauraron wata hukuma ko kuma wata doka da take ayyana mana wani abu wanda ba ra'ayinmu ba ne. Za mu koma yin ra'ayinmu ne, musamman idan muna neman haƙƙinmu na wani zalunci da aka mana ko kuma wasu 'yan uwanmu da aka tauye wa haƙƙi. Kowa ya riga ya sani mu batunmu kullum akan tauye haƙƙi ne. To idan aka tauye haƙƙinmu, babu doka da ta dakatar da mu. Ba za mu zo mu ƙara cewa za mu yi abu a ce za a hana mu ba. Tun da dokar nan manyan cikin ƙasar nan gaba ɗaya, tun daga kan president har zuwa ƙasa, kowa karya ta yake yadda ya ga dama, to kuma za mu fara karya ta. Idan kuma ana so mu ci gaba da bin doka, to abu dokar da 'yan sanda suka kafa akan kowa, kowa ya tabbatar doka tana hawa kansa. Wannan batun da sarki yayi, sarkin garin jihar Kano, ya fito daga bakin Abba Yusuf, wanda yake menene mukaminsa nashi afa da mukaminsa, wanda su ne suka ce a zo a shigo da dawakuna, hakimai ma su shigo, a zo a yi hawa a cikin garin Kano. To wannan kuma karya doka ne ƙuruƙuru. Wannan shine mu ma maganar mu, mu ma za mu koma karya doka idan aka mana wani abu wanda ba daidai ba.